أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Magada Annabawa, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, kamar kowane mako, a yau ma muna tare da Sheikh Harun Abdulsalam wanda yake mana jawabi a cikin shirin. Akaramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, to masu kallon mu, kamar yadda aka saba, za mu shiga cikin shirin kai tsaye. Idan ba ku manta ba, makon da ya gabata malam ya mana bayani a cikin maratib na tauhidi, inda muka tsallako, ya yi mana bayani akan at-tauhid fi zati, sannan kuma muka shiga at-tauhid fil khaliqiyya. To muna cikin sa ne sai lokaci ya riga ya mana halinsa. Za mu koma ga malam domin shiga cikin shirin kai tsaye. Akaramakallah, bismillah ku.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, bayanai sun gabata game da abin da ya shahi wasu mabahis na tauhidi, inda cikin wannan bayanan ya gabata mun tabbatar da cewa tauhidi shine asali na farko daga cikin usuluddin. Sannan kuma mun dan haskaka game da abin da ya shahi hakikanin ma'anan tauhidi. Sannan mun bayyana cewa tauhidi yana da maratib, martaba martaba ne. Za mu ga misali martaba na farko, mun ce at-tauhid fi zat, tauhidi a cikin zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Martaba na biyu, at-tauhid fil khaliqiyya, martaba a cikin khaliqiyya, tauhidi a cikin khaliqiyya. Martaba na uku, mun ce at-tauhid fil rububiyya, a cikin rububiyya na Allah subhanahu wa ta'ala. Martaba ta huɗu ita ce at-tauhid fil ibada.
Fil ibada, na'am.
Kuma dai mun so ya kasance mun yi bayanai ne a gurguje cikin kowanne daga cikinsu, kuma mu dan ishara zuwa ga dalilan da malaman aƙida suka yi ishara a kai na tabbatar da hakan. To muna cikin bayani game da abin da ya shahi at-tauhid fil khaliqiyya, kuma ya zamanto lokaci ya mana halinsa, wanda za mu so insha Allah daga ga wannan darasin ya zamanto mun dora a kan shi. In ba za mu manta ba, mun yi bayani kan cewa ma'anan at-tauhid fil khaliqiyya, kaɗaita Allah subhanahu wata'ala a cikin khaliqiyya, shine tabbatar ma Allah subhanahu wata'ala wannan aiki wanda yake ɓanta da shi, wanda shine halitta. Allah subhanahu wata'ala shine mahaliccin dukkan makhluqat. Duk wani samammen abin da za mu gani a cikin wannan duniya din da ma sauran duniyoyi, Allah subhanahu wata'ala shi ya halicce su, kuma shi ne yake ɓanta da halitta. Wani bai yi tarayya da Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan sifa ɗin ba ta khaliqiyya. Saboda haka wani abu ne wanda yake ɓanci Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala yana yin halitta akan istiklali. Ana Allah subhanahu wata'ala ba tare da neman taimakon wani ba, ba tare da yayin tarayya da wani ba cikin halitta. Allah subhanahu wata'ala shine yake da wannan sifa din na halitta, kuma shine yake da wannan kudura din na halitta bil istiklal.
To kuma mun ishara zuwa ga wannan cikin ayoyin Alkur'ani masu girma, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa qulillahu khaliqu kulli shay'in wa huwal wahidul qahhar.
wa huwal
Allah subhanahu wata'ala shine ya halicci komai kuma shine makaɗaici, wato mai rinjaye.
Na'am.
To kenan a nan wurin idan mutum ya yi imani da Allah subhanahu wata'ala kan cewa Allah subhanahu wata'ala ɗaya ne a zatinsa, wato ba abin da ya kama da Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala bai kama da halittunsa ba, sannan cikin halittunsa ba abin da ya suka kama da Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala bai da tamka, bai da kini, bai da kishiya, bai da abokin tarayya a cikin zatinsa. Hakanan kuma za mu ga cewa Allah subhanahu wata'ala ba murakkab ba ne, kamar da muka ishara kan cewa Allah subhanahu wata'ala ya haɗu da wasu ajza wanda zai kasance dole yana buƙatuwa zuwa ga wannan ajza ɗin.
Kamar ɗabi'a ta mutum haka.
Kamar ɗabi'a ta mutum. Wanda za mu ga dukkan su sifofi ne na mutum kuma na halittun Allah subhanahu wata'ala wanda ya haramta a jingina ma Allah subhanahu wata'ala.
Na'am.
To a nan wurin tana yiwa ya kasance mutum ya ce to ya aka yi misali ake ganin kuma wasu suna yin halitta. Mun ishara game da wannan bayanin da Annabi Isa Allah subhanahu wata'ala ya masa, ya ba shi wannan ƙudura na nuna mu'jiza, na ya zamanto Ya halicce tsuntsu ta hanyar watan haɗa shi, watan haɗa laka, ya ba shi siffan tsuntsu kuma ya hura a cikinsa kuma shi kenan ya tashi a matsayin tsuntsu.
Ya tashi wanda yake kwance a kabari.
Wanda ya bayyana ƙarara cikin wannan aya inda yake cewa anni akhluq, cewa ina yin halitta.
Anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fa yakunu tayran bi idhnillah.
Nan wurin ya nuna kenan shi da kanshi Annabi Isa alaihi salam yana yin halitta.
Haka ne.
To amma halittar shi ba daga istiqlal ba ne, wato ba mustaqil ba ne, wato ba kashin kanshi ba tare da dogaro ga Allah subhanahu wata'ala ba, kuma ba tare da mu'jiza ba nan da yake ayyadadde daga Allah subhanahu wata'ala. Ya bayyana cewa bi iznillah.
Bi iznillah.
Wannan ayoyin suna da ɗan dama Alkur'ani inda duk ya yi wasu ayyuka na mu'jiza, kamar misali ba mutane labari game da abin da suke ci a gidajensu ko abin da suke ajewa ko raya matattu da abin da ya kama da haka. Daga cikin mu'ujizozi na Annabi Isa alaihi salam za ga cewa duka da izinin Allah subhanahu wataala ne. Kenan duk mutum ya itikadi kan cewa wani yana yin halitta amma da izinin Allah subhanahu wataala, a nan wurin ba mushriki ba ne. Amma in ya kasance ya yarda cewa wani yana yin halitta ba da izinin Allah subhanahu wataala ba, mustaqillin kanshi, to nan wurin ya yi shirka a abin nan a khaliqiyya, wanda kuma kenan ya yi nan wurin yana da matsala a tauhidi, saboda tauhidin shi a cikin khaliqiyya bai kammala ba. To kuma wannan shine zamu ga cewa Allah subhanahu wata'ala a wurare daban-daban akwai ishara kan wannan, kuma yana da cikin dalilan da malaman aƙida suka dogara da su suke bayanin cewa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne ya halitta, kan cewa su kan kansu mutane, wato shi kan kanshi ɗan adam, irin abin da yake gani na alaƙa da kuma irtibati tsakanin halittun Allah subhanahu wata'ala da kuma wannan nizami ɗin, yana tabbatar masa cewa lalle wanda ya halicce su shi ɗaya ne, baya da abokin tarayya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To wannan kuma za mu ga cewa ko su mushrikai misali wanda suka yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ma wanda suka yi zamani da sauran annabawa, suna itikadi kan cewa Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne mahalicci, kuma ba su jingina ma ababen da suke bauta ma cewa su ne suke halitta. Kenan a nan wurin su ma sun kaɗaita Allah subhanahu wata'ala. Wannan kuma muna ganin shi a cikin ayan Alkur'ani mai girma, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa a cikin Suratul Luqman aya ta 25, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna Allah.
la
Yanda da zaka tambaye su, wato su wannan mushrikan kenan, wane ne halicce sammai da ƙasa, to da za su ce Allah ne.
Qul alhamdulillah bal aktharuhum la ya'lamun.
Na'am.
Saboda ka ce godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala, mafiyansu ba sani ba.
Na'am.
Kenan a nan wurin babu shakka mutane suna ji a wujdanan su kan cewa Allah subhanahu wata'ala
Na'am.
shi kaɗai ne yake ɓanta da halitta, shi ya halicci sammai da ƙasa da abin da a cikinsu.
Na'am. Na'am.
Wannan kuma ko wanda suka ba su iman da Allah subhanahu wata'ala ba, ba su inkarin wannan kamar da muka gani cikin wannan Alkur'ani.
Na'am.
Sai dai akwai wuraren da suke da matsala kamar da za mu gani.
Na'am.
To wannan kenan. A nan wurin in muka duba da yawa daga cikin bayan Allah subhanahu wata'ala wanda Allah subhanahu wata'ala ya ma baiwa, sawa'an annabawa ne ko kuma waliyai na Allah subhanahu wata'ala kamar a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam.
Na'am.
Don Allah subhanahu wata'ala ya gudanar da mu'jiza a hannunsu na yin wasu abubuwa wanda suka saba ma tunanin mutane a al'adance suna ganin bayyuwa.
Na'am. Na'am.
To wannan ba kuma ne illa tabbatar da ƙudura ta Allah subhanahu wata'ala da azama ta Allah subhanahu wata'ala da ilimin Allah subhanahu wata'ala da kuma daraja na wa'annan bayan Allah subhanahu wata'ala, kasantuwan suna yin wannan abin ne da izinin Allah subhanahu wata'ala da ta'ayidi na Allah subhanahu wata'ala da taimako da shiryarwa na Allah subhanahu wata'ala, wanda ke nuna kenan a ƙarshe al'amari yana koma ne zuwa ga Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Haka ne. Haka ne. Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Kenan don wani ya yi an ci misali wani yana halitta ko kuma wani ya gudanar da wani mu'jiza ko kuma wani karama ko abin da ya kama da haka ne cikin bayan Allah subhanahu wata'ala, inda izinin Allah subhanahu wata'ala ne mutum zai ce kenan ba zai zama mushriki ba.
Na'am. Wato Allah ne ya ba su iko suka yi haka.
Allah subhanahu wata'ala shi ba su wannan ikon ba akan misali muna iya ganin kaman irin tasarrufi a cikin wannan duniya din inda wasu bayan Allah subhanahu wata'ala suke da shi, annabawa da ma waliyan Allah subhanahu wata'ala, musamman a imma na Ahlul Bait alaihi wassalam, za mu ga cewa kudura ce ta Allah subhanahu wata'ala wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su kuma da izinin shi ne suke yi.
Na'am. Alaihi salatu wassalam.
Saboda haka wannan bai zama shirka.
Haka ne. Haka ne.
Kenan su waɗanda suke irin waɗannan bayanan galiban suna samun matsala wurin fahimta bambancewa tsakanin mutum yana yin wannan abin ne mustaƙilla ko kuma a'a yana yi ne da izinin Allah subhanahu wata'ala.
Haka ne.
In shi kan shi ya yi da'awan cewa yana yin wannan abin ne mustaƙilla, ba shakka wannan shirka ne, wanda bayan da za a annabawan Allah subhanahu wata'ala da waliyansa su yi wannan iddi'ayin.
Yawa ya yi shirka. Na ba zai yiwu ba.
In kuma wani ne ya jingina musu akan jahilci, to ya yi abin da yake jahilci kuma wannan shirka ne. Saboda haka yana buƙatar ya zamanto an ilmantar da shi ko kuma shi kan shi ya zamanto ya nemi ilimin hakikanin irin wannan al'amura ɗin, kada ya zamanto ya rayu a cikin shirka ko kuma jingina ma bayan Allah subhanahu wata'ala shirka ba tare da ya sani ba.
Haka ne.
To wannan kenan game da wannan bahasin.
Na'am.
Sannan har game da abin da ya shahi azurtawa, misali za mu ga cewa bahasusun suna da yawa. Misali a ce Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne yake azurtawa, to wani kuma yana azurtawa wanda ba Allah subhanahu wata'ala cikin halittun Allah subhanahu wata'ala, sai a ce to ka yi shirka kenan.
Na'am. Na'am, na'am, na'am. Na'am.
Amma da izinin wane ne yake azurtawa? Da izinin Allah subhanahu wata'ala.
Da izinin Allah ne.
Shi kan kanshi wa ya bashi arziki? Allah ya bashi.
Allah ne ya bashi.
Shi kan kanshi bai idda cewa shi abin bauta ne kuma yana yin abin ne mustaƙillan. To wannan
Ma'ana Allah ya azurta ka da sila, ma'ana silar shi wannan bawa da ya zo yi ma wannan gagarumar kyauta ɗin misali.
na'am, ba da istiklali ba ne. To wannan kenan. Sai martaba ta uku, a tauhid fi rububiyya.
Na'am.
Don tauhidi a rububiyya. Wannan wurin malamai suna cewa inna rabba huwa al-mudabbir allazi yakunu biyadihi tadbir al-umur mubasharatan aw biwasita.
Na'am. Na'am.
فالأب هو رب الأسرة لأنه المدبر لشؤونها مباشرة أو بواسطة.
Na'am.
Tauhidi a rububiyya ma'ana kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala kan cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine yake tahiyar da al'amuran halittun shi gaba ɗaya,
Na'am. Na'am.
jujjuya su da tahiyar da kula da su don yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Idaran waɗannan al'amura na halittun Allah subhanahu wata'ala gaba ɗaya, Allah subhanahu wata'ala shi ya kaɗaitu da shi. Saboda shi ya halicce su, shi kuma ya wafara musu duk abin da suke buƙata a doron wannan ƙasa. Kuma dukkan ni'imomi daga gare shi ne da abin da ya kama da wannan. Kenan wanda yake tayar da al'amuran bayansa, wani lokaci zai kasancewa kai tsaye shine misali yake tahiyar da wannan al'amura ɗin, bai jingina ma wasu ba daga cikin bayan shi ba. Misali bai jingina ma mala'iku ba. Ko kuma wani lokaci da wasita, misali mala'iku ne suke tayar da wannan al'amura. To amma dukkan shi da umarnin Allah subhanahu wata'ala. Shi ne suke ba da misali da cewa misali kaman uba haka a cikin usra, a cikin iyali. Uban gida ko a ce misali wanda yake tafiyar da al'amarin iyalin shi. Shi ma nan wurin ana kiran shi mai gida, ana kiran shi rabbul bait ko rabbul usra.
Kamar dai mai gida dai.
To saboda me? Saboda kaman kenan shine mudir, shine yake idaran wannan gida, shine shugaban gida, shi ke tafiyar da al'amarin da ke kai na kawo a cikin wannan gida, da shi ke kula da shi.
Shine shugaban gida ɗin.
Shine li'annahu al-mudabbir li shu'uniha. Shi ma zai iya kasancewa wasu ayyukan shi da kanshi zai yi, wani lokaci zai iya wakilta wani yayi.
Yayi mai, eh.
Kenan duk wani yana ba da wannan ma'ana ɗin. To wannan kenan. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala shi ne yake tahiyar da al'amuran halittunsa gaba ɗaya. To kuma za mu iya ganin kamar da muka ishara cewa su mushrikai ba su yi inkarin cewa Allah subhanahu wata'ala shi ne yake halitta ba kuma shi ne yake ɓanta da halitta. Ba su yi inkarin wannan ba.
Na'am. Sun sani sarai.
Hakanan misali a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a zamanin risalash, ba su yi inkarin abin da ya shahi tauhidi ba a cikin zatin Allah subhanahu wata'ala, ko kuma abin da ya shahi tauhidi a cikin khaliqiyya kamar da muka ishara. Sai dai suna inkarin tauhidi ne a rububiyya. Wannan aikin da suke yi yana kaiwa zuwa ga inkarin tauhidi, ko kuma itikadin da suke ɗauke da shi yana kai su zuwa ga itikadi da inkarin, watan ƙaryata kaɗaicin Allah subhanahu wata'ala a rububiyya. Saboda me? Saboda su suna itikadi kan cewa akwai wanda yake tahiyar da al'amarin halittu daban wanda ba Allah subhanahu wata'ala ba. Sannan abubuwan da suke tayar da al'amuran halittu ma ba ma misali abu guda ba ne, tana abubuwa daban-daban ne.
Kamar yanayi ne haka.
Misali kamar Gumakansu misali wanda suke bauta ma, wannan gumakan su ne suke tafiyar da al'amuran mutane, kamar su ne suke azurta su, su ne suke wadata su, su ne suke amfanin su, su ne suke cutar da su, abin da ya kama da wannan.
Canji, canji.
Saboda haka suna ganin kenan a nan wurin kenan sun saba ma tauhidi a rububiyya, don Allah subhanahu wata'ala shi yake banta da wannan kuma shi yake wannan a cikin bayansa.
Akwai aya yudabbirul amra yufassilul ayat.
Kenan Ahsan. Allah subhanahu wata'ala shi yake tadbirin al'amura, yake tayar da al'amura, kuma wannan ya ke banta da shi. Saboda haka lazim ne a kaɗaita Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan sifa ta rububiyya ta Allah subhanahu wata'ala. To kamar za mu ga ko cikin kisan Annabi Yusuf a lokacin alayhi salam, a lokacin yana kurkuku, yana tattaunawa da
Da 'yan bursuman da suke tare da su.
Na'am, misali yana ce a arbabun mutafarriqun
Khairun amillahu alwahidul qahhar.
Wahidul qahhar. Haka kenan wanda ya nuna su suna riƙe da arbabu ne mutafarriqun, suna riƙe da iyayen giji ne daban-daban. Misali za ka samu wani yana bauta ma dutse, wani yana bauta ma rana, wani yana bauta ma wata, daban-daban. Kuma don suna ganin su ne suke tafiyar da al'amuransu kan abin da ya shaye duk wani abin da zai amfane su, misali ja musu amfani ko kuma tunkuɗe musu cuta da abin da ya kama da wannan. To alhali Allah subhanahu wata'ala shi ne yake banta da wannan. Allah subhanahu wata'ala ya fi dukkan waɗannan abubuwan da ake jingina ma ta yadda al'amura ba a kan gaskiya ba. To kuma wannan Kadaicin abin nan nizamin Allah subhanahu wata'ala shi ma yana tabbatar da haka.
Haka.
Misali, idan muka duba game da abin da ya shahi nizamin tahiyar da halitta.
Na'am, wato tsari.
Tsarin tahiyar da halitta na Allah subhanahu wata'ala, irin yadda yake da insijami da kuma yake da irtibati da juna. Wato zaga cewa nizami ɗaya ne, tsari ɗaya ne, ba tsarurruka ba daban-daban. Wanda yake nuna maka kenan mahaliccinsu ɗaya ne. Kuma wanda yake nuna maka wanda yake tahiyar da wannan al'amura ɗin ɗaya ne. Saboda adatan abin da aka sani shine idan kaga akwai saɓani cikin tahiyar da al'amura, to za ga cewa ba mutum ba abu guda ke tahiyar da wannan al'amuran ba. Ko da a ɗauka a ce misali makaranta ce, ko a ce ƙasa ce, ko abin da ya kama da wannan, inda aka ce misali shugaba biyu ne addakwai, ko uku ko huɗu ko abin da ya
To za a samu canjin tunani.
Za ga cewa an samu canjin tunani, kuma za ga cewa an samu canjin tsari wurin tahiyar da al'amura. Kowanne yana ganin ga yanda ya kamata a yi, ga yanda ya kamata a tayar da al'amari kaza, wanga ya ce a ga yanda ya kamata a tayar da wannan al'amari kaza. Kenan za a saba. In aka saba da juna, zai kasance kenan ba nizami.
Haka ne.
Misali, idan muka duba wannan duniyar da muke ciki na halittun Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ga cewa akwai nizami a ciki wanda yake daƙiƙ sosan gaske, wanda shi kan kanshi yana buƙatan ya zamanto an zauna kan shi.
Haka ne.
Akwai bahasosi musamman da aka rubuta game da abin da ya shahi alaƙan ilimi da addini. Shi ana iya a haɗa tsakanin ilimi da addini, ko a'a, ilimi saɓanin addini ne, ko addini saɓanin hankali, abin nan ilimi? An yi bincike da dama akan su wanda ya nuna so da yawa ilimi yakan zuwa ya tabbatar da abin da dama addini ya zo da shi, musamman addinin musulunci. Abin da Alkur'ani ya ishara a kan shi ilmiyan, yanzu malaman technology da kuma abin da ya kama da haka nan suna tabbatar da wannan. Sai ma sun zo sun yi bayani cewa sun gane wani abu, sai can a ce Alkur'ani ya ishara kan shi da jimawa. Saboda haka babu wani saɓani tsakanin ilimi da kuma addinin musulunci. Kuma addinin musulunci yana ƙarfafa mutane ne musamman zuwa ga bincike da kuma neman ilimi.
Haka.
Saboda haka zaga cewa idan mutum ya sa hankali sosai duba ko irin waɗannan documentary da suke gwadawa game da abin da ya shahi ilimi da rayuwa, to zaga cewa suna bayyana da abubuwa da daman gaske wanda na ban al'ajabi sosan gaske, wanda yake nuna
Akramakallah, minti 2 ya rage mu je hutu.
To wanda yake nuna mana ƙudura na Allah subhanahu wata'ala da kuma iya tafiyar da al'amura na Allah subhanahu wata'ala da kuma irin azama da ƙudura na Allah subhanahu wata'ala. To wannan shine da dalilin da mun ishara kan wata aya ne, law kana fihi ma alihatun illallah
la fasadata.
Kenan kyawun nizami da ake gani da kuma tsarin da ake gani cikin wannan nizami yana nuna kadaicin Allah subhanahu wata'ala, yana nuna kadaicin shi a zatinsa, yana nuna kadaicin shi a khaliqiyya, hakanan kuma yana nuna kadaicin shi a cikin rububiyya na sha'anin tahiyar da al'amuran halittan shi.
Allahu akbar.
Kenan a nan wurin mushrikai inda suka saki hanya kuma inda suka zama mushrikai shine kasantuwan sun anshe ma Allah subhanahu wata'ala wannan sifa ɗin, kuma sun jingina ma wani Allah subhanahu wata'ala, wani Allah ɗin ma iyayen giji daban-daban wanda ba itijahi guda suke ba, sannan kuma ba tsari guda suke ba, sannan ma gaba ɗayansu suna buƙatuwa ya zuwa ga wani mabda wanda shine Allah subhanahu wata'ala.
Gaskiya ne.
Kenan a wannan maratib ɗin dole yana buƙatar mutum ya zamanto ya kiyaye aƙidan shi, ya kiyaye tauhidin shi, ganin cewa bai yi shirka ba a cikin waɗannan maratib ɗin.
Haka ne.
A martaba na zatin Allah subhanahu wata'ala, a martaba na khaliqiyya, an cewa Allah subhanahu wata'ala shi yake banta da halitta, a marhala na rububiyya.
Haka ne.
Wannan lazim ne kasance mutum ya tabbatar da cewa ya kaɗaita Allah subhanahu wata'ala a ciki. Zamanto Tauhidin shi ya inganta.
Haka.
Sannan kuma wannan zai ba da dama ya kasance ibadodin shi wanda yake yi da mu'amalolin shi na yau da kullum sun samu asasin zama. Kuma ya zamanto sun samu karbuwa a wurin Allah subhanahu wataala.
Na'am. To masha Allah, akramakallah, Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Insha Allah za mu je hutu takaitacce ko kuma na rabin lokaci.
Insha Allah.
Idan mun dawo sai mu koma ga malam da minti Insha Allah.
Insha Allah.
Masu kallon mu, za mu je hutu na rabin lokaci. Idan mun dawo za mu koma ga malam domin ci gaba da bayani inda aka tsaya. Ku kasance tare da mu a cikin shirin.
Manzon Allah, ina son ka. Wani alkalami ya zana ka annabi, ƙarya ne a same shi. Wani littafi ya kawo hakika taka cikin rubutun shi? Wani mai wa'azi yake fayyace matsayinka cikin kalaman shi? Wani mai ji ne ya ce ya ji kulliyar girman ka ko sashi? Wani mai hange ya ce ya ƙure kallon haibar kawane shi? Wani kaskanci yake dawwama kaskanci in karaɗe shi? Wani mai girma ya ce shi isasshe ne in ka halarce shi? Bakon Allah a al'arshi, sunanka kawai yake tashi. Ya mai zance da garwashi, tsumin ƙaunar ka na shashi, ba na ƙyale ka dan naushi. Komai ka yabe shi zan so shi, komai in ka ƙi shi zan ƙi shi. Na gane babu mai arziki sai yayi noma a gonarka. Na rantse zuciyata tana wani motsi dan
Masu kallon barkanmu da sake dawowa a cikin shirin Magada Annabawa, shirin da yake zuwa muku kai tsaye. Idan ba ku manta ba, kafin mu tafi cikin shirin muku bayani kai tsaye, kuma malam yana bayani akan abin da ya shafi at-tauhidi fi rububiyya. Insha Allah za mu kuma ga malam domin ci gaba da shirin. Akaram kallahu, bismillah.
Na'am, kamar yadda muka yi bayani kan cewa wannan maratib na tauhidi na kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala yana buƙatun ya kasance mutum ya tabbatar da ingancin waɗannan martabobi guda uku wanda muka yi bayani a kansu. Sannan za mu ga cewa idan muka yi la'akari da ayoyi da suka gabata kan abin da ya shahi rububiyya na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ga cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ke tafiyar da al'amuran halittun shi gaba ɗaya, kuma halitta da kuma kula da wannan halitta ɗin wani al'amari ne wanda yake aiki na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne a kodayaushe yake ba wannan halitta ɗin samuwa. A duk halittun Allah subhanahu wa ta'ala suna buƙatuwa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne yake renon su, shi ne yake tafiyar da al'amuransu, kuma shi yake ba su samuwa a kodayaushe domin ya zamanto sun samu ci gaba da a cikin rayuwarsu kuma cikin tafiyar da al'amuransu. Kenan a nan wurin zamu ga cewa zatin Allah subhanahu wa ta'ala shi ya siffantu da wannan na kasantuwan shi ne ke tafiyar da al'amuran halittan shi gaba ɗaya. Wannan shi ke ƙara nuna mana kenan su mushrikai abinda ya sa suka ta yi akan wannan tunanin kan cewa akwai iyayen giji daban-daban. Wannan misali yana kawo amfani, misali wannan yana cutarwa ko abin da ya kama da haka. Sun kasa su fahimci cewa Allah subhanahu wata'ala shi ne yake amfanarwa kuma shi ne ke cutarwa. Su kan kansu ababen da suka riƙa a matsayin gumaka ba su da wani amfani gare su. Ba abin da suke amfanan su, sannan kuma ba abin da suke cutar da su. Sannan su kan kansu ba abin da suke amfanan kansu.
Na'am, su kansu gumaka.
Balantana su cutar da kansu.
Ba su amfanar da komai ba, kuma ba su amfanar da wanda yake bauta musu ba.
Shine kenan faqidu shay la yu'ti. Tun da ya rasa abu ba da za a yi ba da shi.
Gaskiya ne.
Su wanda aka runguma ba su da komai, su kan kansu ba amfani da suke ma kansu. To ya za a ci misali an rungume su a matsayin masu tafiyar da al'amura na halittar Allah subhanahu wa ta'ala? Kenan wannan suna kuskure, kuma wannan shine mai da su mushrikai kamar da muka yi ishara.
Haka ne.
Saboda haka abin da yake buƙata ga mutum ya kasance a koda yaushe Ya yi muraƙaba musamman janibin aƙida yana da haɗari sosan gaske.
Haka ne.
Saboda shine asasan dukkan ayyukan mutum, kamar da muka ishara cewa idan aƙida bai inganta ba, to duk abin da mutum za yi na aiki, aikin banza ne.
Haka ne. Subhanallah. Komai ya rushe.
Saboda shine tushe, shine asasi, kuma kan shine ake gini.
Gaskiya ne.
Kuma shine farkon abin da Allah subhanahu wata'ala yake buƙata daga shi dan adam, ya zamanto ya fara inganta aƙidan shi, musamman abin da ya shafi kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, tauhidin Allah subhanahu wata'ala.
Haka ne.
To wannan shine. Sai martaba na huɗu. Mun ce maratib ɗin guda huɗu ne, mu ambaci uku. Kuma dai a gurguje ne muke wannan bayanin saboda akwai abubuwan da muke son zamanto mun cimma mai bayani a kansu.
Haka ne, akramakallah.
Kaɗaita Allah subhanahu wata'ala a cikin ibada.
Na'am, shine at-tauhid fi rububiyya, fil ibada.
Fil ibada.
Na'am.
Tauhid fil ibada. Suna cewa malaman aqida, kaman bayani takaitacce akan abin da ya shahi tauhidi a cikin ibada, cewa yukarriru al-muslim fi kulli marratin yaqra'u fiha surat al-fatiha al-qawla mukhatiban Allah azza wa jal, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A koda yaushe musulmi idan yana sallah yakan karanta wannan sura, suratul Fatiha, suratul Hamd. Kuma a cikinta yakan mukhataba da Allah subhanahu wa ta'ala, yana cewa iyyaka na'budu wa iyyaka Nasta'in.
wa iyyaka nasta'in.
Kai kadai ne muke bauta ma, kuma kai kadai ne muke neman taimakon shi. Wannan ya nuna kenan ba musulmi bai neman, bai bauta ma wani Allah subhanahu wa ta'ala, haka nan kuma bai neman taimakon wani Allah subhanahu wa ta'ala. A nan wurin ya kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ibada. To nan wasu na cewa fama huwa al-murad min iyyaka na'bud? Me ma'anan iyyaka na'bud? Inna man yastahiqqu an tutawajjah ilayhi bil ibada min as-salah was-sawm wa ghayruhuma, wa an tu'tihi wa an tuti'ahu wa la tuti'a ahadan ghayrahu huwa Allah azza wa jal. Wato ma'anan ibada a nan wurin iyyaka na'budu shine ka kaɗaita Allah subhanahu wata'ala a cikin ibada. Wato ya zamanto ka huskanci Allah subhanahu wata'ala da ibada shi kadai. Ibadodinka kan abin da ya shahi sallanka, azuminka da dai sauran ibadodi, ya zamanto kenan ka bi Allah subhanahu wata'ala, kada ka bi wani Allah subhanahu wata'ala.
Gaskiya ne.
Sannan inna ma'ana tauhiduhu fil ibada huwa alla ta'ti bi ayyi amalin wa anta turidu bi zalika al-khudu' wal khushu' al-ibadi li ghayrillah. Ma'anan kaɗai ta Allah subhanahu wata'ala a cikin ibada shine kasance kenan kada ya zamanto mutum ya zo da wani aiki, sannan yana nufi da wannan aiki ƙanƙan da kai ko kuma khushu'i, tsoro, wato irin na ibada ga wannan Allah subhanahu wata'ala. Ha, ƙanƙan da kai da kuma khushu'i da nuhin ibada wani abu ne wanda yake banta da Allah subhanahu wata'ala. Shi kadai ake ma wannan, shine ma'anar iyyaka na'budu. Kenan bal yakunu khudu'uka wa ibadatika lillahi wahdahu faqat. Kenan abin da ya kamata shine da kankan da kanka da ibadanka ya kasance kawai saboda Allah subhanahu wata'ala ne, kuma shi kaɗai kake ma. To ba za ka yi ma wani Allah subhanahu wata'ala ba a ibada. Kenan ba za ka fuskance wani Allah subhanahu wata'ala ba da wasu ibadodi kana cikin halin kankan da kai ko kuma khushu'i zuwa gare shi.
Haka ne.
In kai haka ka saba ma tauhidi a cikin ibadan Allah subhanahu wata'ala. Kuma wannan shine mafi yawa zaga cewa ana samun matsala a nan wurin. Misali wurin tantance menene asalin ibada, me ake nufi da ibada. Ibada, duk abin da ya shahi kankan da kai ko kuma khushu'i yana nuhin ibada ne. Idan misali wani ya kankan da kanshi ma wani, yana nuhin ya bauta masa ne.
Haka ne.
Ko kuwa ba haka ba ne. Shi idan wani ya nemi taimakon wani, Yana nufin kenan ya bauta masa, ya yi shirka da Allah subhanahu wata'ala a cikin ibada, ko ya al'amarin yake? Wannan na buƙatan bayani, kuma ina ganin abin da ya kamata ya zamanto nan gaba za mu ishara akan shi, musamman ganin cewa wani al'amari ne wanda ya kasance an jarabi al'ummarmu da wannan, kuma mafi yawan waɗanda suka kafurta 'yan uwansu musulmi ta wannan hanyar ne.
Haka ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Misali, su ɗauka kan cewa mutum ya je ziyara, ziyaran kabarin wani waliyi daga cikin waliyan Allah subhanahu wata'ala, yana tawassuli da shi ko yana istigasa da shi ko yana neman taimakon shi ko abin da ya kamata, su ce ai wannan kawai shirka ne.
Na'am, sai a ce yayi shirka.
Sannan ma su siffanta wa'annan wurare da wuraren shirka, wala azubillah.
Na'am.
Wani za ka samu wasu mutane saboda tsananin ƙiyayyarsu da mabiya na Ahlul Bait alaihimussalam
Alaihi salam.
suna siffanta wuraren ziyara, wato wurare masu tsarki na kaburbura na a'imma na Ahlul Bait alaihimussalam, da wuraren bauta, wuraren bautan gumaka.
Na'am. Ahlul Bait alaihi salam. Eh. Lallai kam.
Haka suke siffanta su saboda tsaban ƙiyayya da kuma ta'assubanci, wanda kuma ba wani wanda za a ce misali yana da wannan i'tiƙadin kan cewa zan je ziyara da niyyan bauta ga wannan imamin.
Subhanallah. Gaskiya ne.
Abin ka tambayi wanda suke zuwa ziyara, suna zuwa daga nahiyoyi daban-daban na wannan duniya ɗin,
Na duniya, eh, gaskiya ne.
sukan sa ƙaddarorinsu da abin da suka mallaka domin Allah subhanahu wata'ala ya ba su taufiƙin ziyaran waɗannan a'imma ɗin.
Gaskiya ne.
Amma ba su taɓa cewa ba suna nufin su da bauta ne.
Gaskiya ne.
To amma su abin da suke jingina musu kenan saboda ƙiyayya da kuma ta'assubanci. To haka nan kuma ba ma mabiya Ahlul Bait alaihi salam ba, hamma waɗanda suke aƙidan su guda, misali dun suna cikin Ahlus sunna ne, misali su ba shi'a ba ne, amma dai misali ba su da itikadi irin nasu, za ga cewa suna ƙoƙarin cewa su mushrikai ne, kuma saboda wasu abubuwa da suke ce wannan shirka ne.
Subhanallah.
Kuma galiban za ka samu cikin abin da ya shayi al'amarin ibada ne. Alhali shi ibadan da zai kasance shirka shine ibadan da ya ƙunshi itikadi da uluhiyyan shi wanda aka kankama, aka nuna ma khudu da kuma khushu, to aka kankan da kai zuwa gare shi, ko kuma ake bin sa da khushu'i, aka jingina masa wasu ibadodi da itikadin cewa shi abin bauta ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan shine zai kasance kenan mutum ya yi shirka a ibada.
Na'am.
Amma don kasancewa misali wannan kana girmama shi ko kana kankan da kai zuwa gare shi, amma ba kana nuhin shi abin bauta ba ne, saboda girman da aka gare shi.
Haka.
Misali mutum zai girmama malaminsa ko ya girmama iyayensa ko ya girmama waliyai na Allah subhanahu wata'ala, ba yana itikadin cewa abin bauta ba ne.
Haka ne. Gaskiya ne.
Kenan a nan wurin ba za a ce ya yi shirka. To rashin fahimtar wannan shine
Kawai yana neman taimako ne haka da wani abu.
wannan shi yasa suke kuskure wurin mai da musulmi mushrikai ba tare da sun tantance al'amura ba.
Haka ne.
Kenan a nan wurin kamar suna bayanin game da abin da ya shahi dalili akan tauhidi na Allah subhanahu wata'ala a cikin ibada.
Gaskiya ne.
Misali suna cewa iza kunta mu'minan bi maratib at-tauhid as-sabiqa, ay kunta mimman ya'taqid bi anna Allah azza wa jalla wahidun la sharika lah wala khaliqa ghayruhu wala mudabbira illa hu wa anna biyadihi umura kullaha fa kaifa ta'budu ghayrahu.
Na'am. Haka.
Kenan babu wani dalilin da zai sa mutumin da yake itikadi da kaɗaicin Allah subhanahu wata'ala a zatinsa, mutum da yake da itikadi da kaɗaicin Allah subhanahu wata'ala a halittansa, ya keɓanta da halittan halittunsa.
Na'am.
Hakanan kuma mutum da yake da itikadi da kaɗaituwan Allah subhanahu wata'ala a rububiyya kan cewa shi yake tahiyar da al'amura, kenan ba abin da zai sa ya zamanto ya ji ya bauta ma wani Allah subhanahu wata'ala,
Haka ne, gaskiya ne akramakallah.
tare da cewa a wayannan maratib ɗin duka ya kaɗaita Allah subhanahu wata'ala. Kenan ba abin da zai kai shi ya bauta ma wani Allah subhanahu wata'ala wanda shi bai da waɗannan sifofin da aka ambata.
Gaskiya ne.
Kenan Za mu iya ganin kenan natija ce, inna natijata tabi'iyya littauhid fil maratib as-sabiqa hiya an yakuna al-insanu muwahhidan lillahi azza wa jalla fil ibada. Kenan natija wadda take tabi'iyya, wadda dama haka al'amarin ya kamata ya kasance ga wanda yake kadaita Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan martabobi guda uku wanda suka gabata, shine kasance kenan yana kadaita Allah subhanahu wata'ala a cikin ibada. To kuma za mu ga a tarihi ya nuna waɗanda galiban ko da a zahiran misali ba su ce waɗannan su suke bauta ma ba ko kuma iyayen gijinsu ne, amma abin da yake nuna wa hakan. Alal misali za mu ga cewa wasu al'ummu, kamar muka duba ahlul kitab kamar Yahudu da Nasara, sun riƙe malamansu a matsayin waɗanda suke karɓan shari'a a wurinsu, kuma shari'an nan ya sa ma na Allah subhanahu wata'ala. Amma suna itikadin cewa suna bauta ma Allah subhanahu wata'ala ne. Amma Allah subhanahu wata'ala ya siffanta su da cewa su mushrikai ne kuma wanda suna bauta ma wani Allah subhanahu wata'ala ta yin wannan aiki din. Kamar wannan aya za mu gani cikin Suratu Tauba, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa yana siffanta su, yana siffanta Yahudawa da Nasara kan cewa ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Kenan su sun riƙe ahbar, watan Yahudu kenan sun riƙe malamansu, hakanan Nasara sun riƙe ruhbana malamansu arbaban, kin iyayen giji, min dunillah, sabanin Allah subhanahu wata'ala.
kuma bayan Allah,
Hakanan kuma su ma Nasara sun riƙe Annabi Isa dan Maryam alaihi salam a matsayin abin bauta, amma wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan.
Lallai kam.
Ba umurce su ba illa su bi abin bauta ɗaya, wanda shine Allah subhanahu wata'ala. La ilaha illa huwa, ba wani abin bauta da gaskiya sai shi, subhanahu, tsarki ya tabbata gare shi, amma yushrikun, daga barin abin da suke shirka.
Haka ne.
Kenan a wannan aya din zamu ga cewa su ta ya aka yi suka riƙe malamansu a matsayin iyayen gishi.
Haka.
Tama wannan aya din tana daga cikin ayoyin da suke ɗaukowa kuma suke wannan jama'a na musulmi wanda suke da'awan cewa su sun yi kowa sanin tauhidi kuma sun yi kowa riko da tauhidi. Sukan kahurta wanda su ga dama, su maida wanda su ga dama mushriki ta hanyar ɗabbaka ayoyi da kuma hadisai wanda ma'anan su tanawa sun sa abin da suke iddi'ai.
Haka ne. Haka ne, gaskiya ne.
To a wurin cikin Usulul Kafi, al-Imam Sadiq alaihi salam yana bayani akan abin da ya shahi tafsirin wannan aya din. Yana cewa amma wallahi ma da'auhum ila ibadati anfusihim. Amma na rantse da Allah subhanahu wata'ala, su ahbarawa da ruhbanawa, wato malaman Yahudu da kuma Malaman Nasara, ba su kira su ba, ba su kira Yahuda ba, malaman Yahuda ba su kira Yahuda ba, hakanan kuma malaman Nasara ba su kira su ba, su Nasara zuwa ga su bauta musu ba.
Da malaman Nasara.
Tunda abin da mutum yake fahimta kin ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum, sun riƙe su malaman su arbaban min dunillah. Su wa'annan malaman ba su kira su zuwa ga su bauta ma kansu ba. Imam yake cewa walau da'awhum ma ajabuhum.
Allahu akbar.
Da su wa'annan malaman sun kira suka ci musu ku zo ku bauta mana, mu ne iyayen gijinku, mu ne abin bautanku, to ma ajabuhum, ba su amsa musu.
Ba su amsa musu.
Ya za ku ce muna bauta muku, mu zo mu bauta muku, ku halittu ne kamar mu, kuna da ilimi, Allah subhanahu wata'ala ba ku ilimi, amma ba ku bane abin bauta, Allah ne abin bauta. To amma ya aka yi kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce sun riƙe su iyayen giji min dunillah? Sai Imam yake cewa Walakin ahallu lahum haraman.
Na'am.
Wace abin da ya faru shine abin da yake haram, abin da yake haram suka halitta musu. Ce wannan abin haram ne a shari'ar Allah subhanahu wata'ala.
Amma kuma sai suka halatta musu.
Suka ce halatta. Suka bi su cikin wannan abin.
Na'am.
Wa harramu alaihim halalan. Ko abu a shari'ar Allah subhanahu wata'ala halal ne, amma suka zo suka haramta musu, kuma suka bi su akan wannan. Imam yake cewa fa abaduhum min haisu la yash'urun.
Subhanallah. Na'am.
Kenan a nan wurin sun bauta musu ta inda ba su sani ba.
Gaskiya ne.
Hakenan biyayya zuwa ga malamai. Allah subhanahu wata'ala ya ce misali a bi malamai a tambaye su, kuma fas'alu ahla zikr
In kuntum la ta'lamun.
Kuma lazim ne, hukunci ne na hankali. Misali mutum da yake jahili ya koma ya zuwa ga wanda yake malami, ko da ba cikin al'amura ba na addini.
Haka ne.
Muna iya ganin ɗabi'an mutane shine cikin al'amuransu na yau da kullum, duk abin da mutum bai sani ba yana koma ya zuwa ga wanda ya sani.
Haka ne.
To wannan tana cikin sha'anin addini. Wannan babu wani saɓani akan shi kan cewa a hankalce, a addinance, biyayyan jahili zuwa ga ainihin wata malami wani abu ne wanda yake ana buƙatan shi, amma ba biyayya ba wanda zai kasance ido ruhe, wanda zai kai mutum zuwa ga shirka.
Haka ne. Na'am, kamar makauniyar biyayya kenan.
Yawa. Misali idan ya kasance za su iya su halatta muku abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta, ko su haramta muku abin da Allah subhanahu wata'ala ya halatta, in dai kuka bi su akan wannan, to shikenan kun bauta musu ta inda ba ku sani ba.
Gaskiya ne. Kuma ya zama shirka.
Kuma ya zama shirka. Kenan a nan wurin mutum bai da tauhidi a cikin ibada.
Haka ne.
Ya bauta ma wani Allah subhanahu wata'ala ta inda bai sani ba. Kenan za mu iya ganin a nan wurin wanda yake da haƙƙin ya halatta wani abu ko ya haramta Allah subhanahu wata'ala ne.
Na'am. Na'am.
Wani bai da haƙƙin ya halatta wani abu ko ya haramta. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda zai halatta wani al'amari ko ya haramta da umarnin Allah subhanahu wata'ala ne, bai haɗin wani abu daga kanshi. Duk abin da yake haɗewa daga Allah subhanahu wata'ala ne.
Na'am.
Umarni ne na Allah subhanahu wata'ala, kuma manzon Allah subhanahu wata'ala yana biyayya, yana isar da sako zuwa ga mutane. Kenan duk wanda ya ɗaukan ma kanshi wannan matakin na ya halatta abin da Allah subhanahu wata'ala ya haramta ko ya haramta abin da Allah subhanahu wata'ala ya halatta, to kamar ya mai da kanshi wani Ubangiji, sawa'an ya sani ko bai sani ba.
Na'am. Na'am.
Idan kuma mutane suka yi masa biyayya akan wannan, su ma sun riƙe shi matsayin Ubangiji, sun sani ko ba su sani ba.
Na'am.
To wannan kuma shine
Ma'ana sun yi tarayya ga Allah.
sun yi tarayya da Allah subhanahu wata'ala ta inda ba su sani ba, sakamakon sun bi su saboda wani abu ne wanda Allah subhanahu wata'ala yake banta da shi.
Eh, eh, Ba su sani ba, eh.
Kenan a nan wurin za mu ga kenan kaɗaita Allah subhanahu wata'ala wani al'amari ne wanda yake da matukan muhimmanci, kuma yana da haɗari sosan gaske mutum ya gane ta ya zai kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, ya kasa ganewa ta ya zai kaɗaita Allah subhanahu wata'ala, saboda wannan kenan addinin shi gaba ɗaya, asasin addinin shi gaba ɗaya kenan yana cikin haɗari.
Na'am. Na'am.
Kenan lazim mutum ya kasance ya tantance musamman ɓangaren abin da ya shahi marhala martaba na farko da muka ishara kan shi, tauhidi a cikin zatin Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Na'am.
Ba maki nan gaba cikin bayanan da za su zo za mu ishara kan wannan kasantuwan wasu suna ɗauke da cikin musulmi, musulmi ne, suna iddi'ayin su musulmi ne, kuma suna iddi'ayin cewa ma su musuluncin su ya na kowa inganta, amma suna itikadi da wasu sifofi kuma suna ɗauke da wasu itikadata na siffanta Allah subhanahu wata'ala da wasu sifofi.
Na'am. Na'am. Da wasu siffofi, eh, irin siffofin mutane dai haka dai.
Wannan sifofin na halittun Allah subhanahu wata'ala, ko kuma na jingina ma Allah subhanahu wata'ala na ƙasa ko abin da ya kama da haka, wanda ma'anan shi shine suna da shirk a cikin tauhidi na zati Allah subhanahu wata'ala.
Na'am. Haka ne.
Kenan tauhidinsu a martaba na farko yana da matsala. To haka nan duk abin da zai biyo baya kuma zai kasance kenan bai ginu ba akan asasin tauhidi.
Na'am.
To kuma wannan sakamakon Ko riko da zahiri na Alkur'ani da suka yi, wanda kuma ya cancanta a yi tawilin shi, ko kuma a maida shi zuwa ga misali ayoyi ne mutashabihai, a maida su zuwa ga ayoyi muhkamat don a fahimci ma'anansu. Ko kuma a yi amfani da hankali wurin kore ma Allah subhanahu wata'ala wa'annan sifofin, hankalin da littafin Allah subhanahu wata'ala yake ta'ayidi da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Ya zamanto sun kore ma Allah subhanahu wata'ala wannan sifofin, sai zamanto ba su yi amfani da wannan, ko kuma sun yi amfani da hadisai wanda wannan hadisan mafi yawa hadisai ne wanda suke masu rauni, wanda aka jingina ma Allah subhanahu wata'ala, kuma hadisai da aka samo daga Yahudawa ko hadisai da aka samo daga Nasara, wanda akwai kamanta Allah subhanahu wata'ala da halittunsa, wanda Allah subhanahu wata'ala ya kore ma kansa dukkan waɗannan kamance-kamance.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
Mun gani a ce laisa kamislihi shay.
Huwa sami'ul basir.
Ko abin da ya shahi ganin Allah subhanahu wata'ala da ba Allah subhanahu wata'ala wuri da kuma ba shi jiki da abin da ya kama da wannan.
Na'am.
Don za mu iya ganin wurare ne wanda wasu musulmi sun samu matsala a nan wurin, kuma ya ba da matsala a cikin aƙidansu ta inda ba su sani ba.
Gaskiya ne. Irin a ce istawa alal arshi, arrahmanu alal arshi istawa.
Na'am. Na'am. Game da abin da ya shafi kenan fassara ayoyi wanda suke mutashabihat, suna buƙata a maida su zuwa ga muhkamat. Nan gaba idan mun ɗauko wannan bahasin za mu ishara kan irin waɗannan wuraren wanda za mu ga ayoyin Alkur'ani daban-daban wanda suke magana kan sifofin Allah subhanahu wata'ala, wanda suka fassara su da fassara wanda fassaran zai jingina ma Allah subhanahu wata'ala sifa na halittan shi, ko kuma ya jingina ma Allah subhanahu wata'ala naqas ko abin da ya kama da hakan.
Na'am. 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 Haka ne.
To haka nan janibin ibada shi ma kamar da muka yi ishara kan cewa sun inkarin abubuwa da dama, sun inkarin irin su tawassuli misali, suna da maganganu masu yalwa akan wannan.
Haka ne.
Cewa misali ya halatta a yi tawassuli da waliyi daga cikin waliyan Allah subhanahu wata'ala ko annabawa, ko bai halatta ba. In ya halatta a lokacin suna raye ya halatta, ko a lokacin sun bar duniya.
Na'am.
Sannan kuma ya ya kamata a yi wannan tawassulin?
Na'am.
Shin za a roƙa ne daga gare su kai tsaye, ko kuma a'a za a buƙaci su ya zamanto sun roƙa musu daga Allah subhanahu wata'ala, ko abin da ya ko asasan ma suna jin maganan wanda yake tawassuli da su.
Na'am. Subhanallah. Haka ne.
Bahasi suna yana da yawa sosai gaske a wannan da'ira. Hakanan abin da ya shahi ceto, misali akwai ceto ko babu ceto?
Na'am. Haka ne.
Shin menene ceto zai iya sababawa a tunanin waɗanda suke ganin cewa suke itikadi da ceto, ko abin da ya kama da hakan? Kuma rashin fahimtar waɗannan mabahis ɗin ya sa sun hidda dewa daga cikin musulmi cikin musulunci ba tare da sun sani ba.
Na'am.
Mun yana buƙatar ya kasance an yi bayanai gamsassu akan waɗannan, fayyace wannan al'amura da kuma nuna haƙiƙaninsu ga mutane domin ya kasance sun tantance.
Na'am. Haka ne. Haka ne.
Aƙalla da ya zamanto an rage wannan haddi da kuma wannan mustawa na rarrabuwa tsakanin musulmi, wanda musulmi da musulmi abin da ya dame su shine ya kasance sun kira wanda ba musulmi ba ya musulunta.
Gaskiya ne.
Amma misali ba tsakaninsu ba ya kasance suna wannan yana kafurta wannan, wannan yana kafurta wannan, kuma har ya kai ana ba da fatawowi, wanga ya ba da fatawa akan wannan, wannan ya ba da fatawa akan wannan, don akan amfanin wa?
Gaskiya ne. Wannan yana kafarta wannan, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wane ne zai amfana da wannan rarrabuwan? Wane ne zai amfana da wannan kashe-kashen? Wane ne zai amfana da wannan fatawowi? Ƙata'an maƙiya addinin musulunci su ne wanda za su amfana da shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba amfanin da zai jawo cikin musulunci, haka nan kuma ba amfanin da zai jawo ga shi musulmi, sai dai asara.
Gaskiya ne.
To kuma wannan za mu iya ganin don tushen shi menene? Rashin karɓan addini a inda ya kamata ya zamanto an karɓe shi.
Na'am.
Rashin karɓan addini inda ya kamata a karɓe shi.
Na'am.
Mun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamin ya bar duniya ya mai da al'umma ya zuwa ga abubuwa guda biyu: littafin Allah subhanahu wata'ala da kuma iyalan gidan tsarkaka.
Alaihi wa alihi wasallam. Na'am. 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 Na'am.
To ma daman mutum bai riko da wannan abubuwan guda biyu ba, to tabbas yana da matsala cikin addinin shi.
Akramakallah. Na'am. Na'am.
Saboda na'am.
Akramakallah. Afwan, da yake haka an samu matsala haka tabbatin waya ba za ta ɗagu ba haka, da kuma har ta SMS da ake turawa na saƙonnin mutane ba za a samu damar karantawa insha Allah.
Okay.
Yanzu za mu je hutu haka na abun nan.
Okay, to, insha Allah.
Idan mun dawo sai mu ƙara ɗorawa a inda aka tsaya.
To, insha Allah.
Akramakallah.
To, na'am.
Masu kallon mu, insha Allah kada a sha'afa, kuna tare da Alwilaya TV Hausa, kuma inda malam yake mana bayani a cikin at-tauhidi fil ibada. Allah ta'ala ya sa mu amfana da abin da muka ji insha Allah. Za mu je hutu takaitacce, idan mun dawo za mu koma ga malam domin ci gaba da shirin. Kuma muna ba masu kallon mu haƙuri saboda waya ba za ta samu damar ɗaguwa ba saboda matsala da aka samu na network haka. Insha Allah ku kasance tare da mu a cikin shirin.
Cikin karaya ta zuciya na kira ka, da sassanyen jiki nake roƙonka, da tsammani nake sanin baiwarka. Ya Allahu, na sako sunanka, ƙara salatuka gami da aminci ga mai tsarkin jiki da tsarkin zuci. Alfarmarsa duk halitta ta ci, mai ƙaunarsa ne yake da mutunci. Ga wani yunkuri na babban aiki, zan yabi annabi madafar mulki. Ga mai ɗakuna uban mai ɗaki, annabi sha zaman kadai mai tabiki. Annabuwa yake da alfarmarka, wace mata ta haifi mai matsayinka? Tun kafin ka zo ake zancenka, masu isar suna ƙasan ƙadaminka. Mai damdam da ƙorama daga yatsa, ya mai kankare wa ƙirji tsatsa, wanda idanuwansa ba sa kwantsa, cikinsu akwai fari da ja ya ratsa. Na gaishe ka jarumin basa ɗauke, ya riba ga cinikin ba fatake.